Na'am.
Babu wani dalili zai sa a ɗauki wayannan maƙudan kuɗin a ba su, kuma a ba su makamai. To idan aka yi haka, to lallai mutum ya ɗauki wuka ya daba ma cikin shi, saboda bai koyi kuka ba, kuka na nan tafe. Matuƙar aka ra'ayi ko ainihin ya magana. Sannan ko bayan haka, shi ainihin shugaban ƙasa da ya turo tawaga ta musamman, ya kamata a lokacin da ya turo wannan tawaga kada su sauka ko ina, sai dai su sauka ainihin gidan gwamna domin su kira shi koko ya tarbe su, a tsaya a tattauna, a san me ya kamata, wace hanya ya kamata a bullo da ita don magance wannan matsalar ta shafe su. Amma a kai tsaye sai suka nufi ainihin inda suka dosa. To kaga hakan shi kan shi ya nuna babu ainihin haɗin kai kenan, kuma haɗin kai shine ainihin ƙashin baya na zaman lafiya a Najeriya.
To idan mun duba kuma rashin magance matsalar tsaron kusan tsawon shekaru da dama, kana ganin ci gaba da wannan tafiya da ake yi zai iya kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro, duba da cewa kowane gwamna, musamman gwamnonin da a ta'addanci ke addaban yankinsu, sun koka da irin yanayin yanda wato jami'an tsaro suke gudanar da al'amuransu, saboda suna jiran umarni daga wasu daga cikin wannan ba su san yaya ake gudanar da al'amarin tsaro ba, kawai saboda mulki ko kuma dama da suka samu na kujera, to suke gudanar da hukunci ko kuma zantar da hukunci na harkar tsaro. Baka ganin wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da zai hana wato matsalar tsaro ta kau a Najeriya?
Eh, gaskiya ne. Duka wayannan abubuwa da ka ambata sukan kawo rashin zaman lafiya ko kuma rashin tsaro, saboda duba da ainihin su ainihi masu ba da ko masu riƙe da ainihin madafin iko kusan a yanzu ko suke gudanar umarni zuwa ga masu ɗamara. Idan za ka la'akari a kowace local government, za ka isko ainihin chairman shine ainihin kwamanda, ko in ce ainihin shi ke ba da umarni a shiga, shi ke ba da umarni a hita. A jiha ma idan ka duba, shi gwamna shine ainihin shugaban tsaro na ainihin yankin shi. To duba da haka, da zaran duk abin da za a yi dole sai sun yi ko sun karɓi umarni daga ainihin waɗannan mutane da aka naɗa a matsayin shugabanni na yanki ne ko na jiha ne ko kuma na ainihin tarayya ne. Ko shi kanshi shugaban ƙasa shine ainihin kwamanda, ko in ce ainihin mai ba da umarni na shugabancin ƙasa gabaki da a yankin a ɓangaren abin da ya shafi ɗamara. To duba da haka ko ka san babu da za a yi a zauna lafiya matuƙar su wayannan shugabannin ɗamaran a ba su ainihin iko ga hannunsu, lokacin da suka gani su ayyana, lokacin da kuma ba su gani ba su dakata. To ainihin wannan shine ainihin bayani wanda gamsasshen bayani wanda ya kamata a ce ainihin shugabanni su lura koko su ba da dama zuwa ga ainihin manya masu ɗamara don su ci gaba da gudanar da abubuwan da suka dace.
To a gurguje, wace hanya ce yanzu kake tunani idan an bi za a iya samun wato sauƙi ko kuma samun magance wannan matsala ta tsaro da ya addabi ƙasa? Na farko, kamar akwai ƙoƙarin ko kuma kyawun a ga alaƙar da ke tsakanin al'umma da shugabanninsu, sannan kuma al'umma da su karan kansu jami'an tsaron, saboda haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an tinkari, saboda kamar ana gini ne ana rushewa, ana saƙa ana warwarewa. Idan har jami'an tsaro kawai suka ce su ne za su gudanar da al'amuransu ba tare da haɗin kan al'umma ba, ba tare da haɗin kan wato jami'an sirri masu na leƙen asiri ba, kamar tafiya ce, saboda mutanen nan cikin mutane suke, mutane al'umma su ne suka san suwaye da suwaye da suwaye suke ta'addancin nan. Su jami'an tsaro su dole sai sun amfani aiki da al'umma nan domin gano shin su wane ne ma 'Yan ta'addan nan, baka ganin akwai buƙatar wato hakan a domin shawo kan matsalar tsaron?
Eh, dole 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 sai an buƙaci haka, duba da irin bayanin da na yi, ko in ce bayanin da ni a baya, na cewa dole jami'an tsaro sai sun haɗa kai da ainihin mutanen gari, da kuma a haɗa na kwamiti wanda yake su ne 'yan sintiri. Bayan haka za a samu wasu mutane na daban na musamman wayanda yake za su zama jami'an leƙen asiri da ba za a san ko suwaye ba, amma su suna bisa aikinsu daidai da aka sa su. To matuƙar aka yi haka, to insha Allahu za a samu sauƙi akan matsalar tsaro, saboda za a iya samun baki wanda yake baki ne sun shigo, to kuma idan ba a ɗauki ainihin mataki ba aka san ko suwaye, ko daga ina suka fito, ko kuma me sana'a su, ko kuma ainihin me suka zo yi, yaushe za su zo, yaushe za su koma, daga ina suka fito, ga ainihin information nasu, ko in ce ID card. In sana'a kake, kana da ainihin sana'a. In kuma national ID card ce gare ka, sai a duba a gani daga ina ka fito. In ka ce ga inda ka fito, aka duba a ga national ID card ɗinka, lalle daga inda ka fito. To kuma ya kamata a kuma a samu ainihin number wayan wani naka wanda a can a kira a ji a tabbatar lallai ga abin da ya baro ka, baka da wata matsala daga inda ka fito. To insha Allah idan aka yi haka, to matsalar tsaro za a samu sauƙi sosai, ko da bata ƙare duka ba, insha Allah za a samu sauƙi. Kuma akwai wasu hanyoyi wayanda yake abin da ya shafi ɓangaren safarar ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi kenan. To su ma kansu suna ba da gudunmawa akan rashin tsaro, da kuma masu ƙananan laifuka ɗin nan, ɗauke-ɗauke, sace-sace ɗin nan, su ma duk sukan kawo rashin kwanciyar hankali a ainihin ƙasa. Duk waɗannan duk daga nan ne, grassroots kenan, daga nan ne ainihin laifuka ke tashi, suna ƙanana su girma su zama manyan laifuka, waɗannan abubuwa. Sannan kuma ita ma kotu takan ba da wasu gudunmawa na ɓangaren rashin yin adalci tsakanin
A shari'o'i kenan ko?
Mutum ko yawwa, a nan ma akan samu shi ma ya zama grassroots na rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasa, har rashin adalci ya shiga, sai mutum ya kama ganin cewa wane ko kuwa ya kama ganin laifin ainihin hukuma. To daga haka nan sai a samu matsaloli na rashin kwanciyar hankali, sai ana zargin hukuma ko ana ainihin takaicin hukuma. Duk daga haka mafi yawanci Boko Haram, ko in ce wasu ƙungiyoyi masu alaƙa da wannan, duk daga haka suka tashi, saboda rashin tsayawa a yi adalci a kotu ko a wata mahukunta wadda ya kamata a ce an gudanar da adalci a kai.
To ba ni ganin kuma kamar idan mun duba ɓangaren shi ma adalcin da ka faɗi, kamar abu ne wanda in mun ce lalle lalle adalci shugabannin nan da su, kana ganin akwai ranar karewar wannan rikici da ake tsakanin 'yan ta'adda da arewacin ƙasar nan? Saboda adalcin kamar ai ba a shirya shi ba.
Eh, to adalci kasan ya danganta daga ainihin laifi ko kuma ainihin rashin laifi. Idan mutum ya yi laifi, za a hukunta shi daidai da idan aka yi haka, to ana sa ran ko da ba ya adalci duka ba, to an kwatanta. Amma wani za ka isko ga laifin da ya yi, za a zo a hukunta shi da wani laifi wanda bai ma alakantu da wannan ainihin laifin da ya yi ba. To mafi yawanci shi ke hargitsa ko ainihin tada zaune tsaye, sai wani ya je ai karama ya keɓe kanshi, shi ma ya haɗa wata runduna, ko ya keɓe kanshi ya haɗa wata abu da za ta ƙalubalanci ainihin hukuma. To mafi yawanci a haka a haka haka, ko da aka lura, abu ya riga ya girma.
To idan mun duba kuma ɗaya ɓangaren kamar harkan ƙwayoyi, saboda harkan ƙwayoyin nan suna ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan ta'addan nan mafi yawanci suke amfani da shi, saboda idan mun ga lokacin da aka kakkama su, za ga dole za a samu makamai a hannunsu, sannan za a samu ƙwayoyi.
Kana ganin shi karan kansa idan an bi ta ƙwayoyin ba zai iya rage wannan ta'addancin a ƙasar ba?
Sosai sosai kuwa, idan aka bi ta ƙwayoyi, tabbas kashi 50% za su ragu, saboda wayannan mutane sukan amfani da wayannan ƙwayoyin don su kau da hankalinsu, su kau da hankalin mabiyansu, domin su afka ma al'umma. Saboda idan mutum ya yi amfani da wayannan ƙwayoyin ya sha su, to wani lokaci baya ganin tausayin kowa. Sai ka ga mutum na ainihin gudanar da abubuwa kamar a ce dabba.